أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Jama'a 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, Yammaci Mai Albarka, wanda wannan shine yanki na 52 insha Allahu ta'ala. Kuma ƙoƙari muke yi makarantu kaɗan daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma, a kai ga mun faɗi fassara ko kuma ma'ana a dunkule dangane da waɗannan ayoyi, da manufa ta nusashi da 'yan uwa da kuma faɗakar da juna akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so mu aikata domin a gudu tare a tsira tare. A yau mun karanto waɗansu ayoyi ne daga cikin Suratul Ma'ida, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta waɗansu al'ummomi da suka gabace mu da wani irin hali ko kuma ɗabi'a da ta kai ga har sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine musu albarka, inda Ubangiji Ta'ala ya ce: lu'inal ladina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Ubangiji Ta'ala ya ce an tsine ma waɗanda suka kafurta cikin Banu Isra'il. Banu Isra'ila, al-Yahudu wan Nasara kenan, ko kuma mutanen da suka gabace mu dangane da al'amarin da ya shafi waɗanda annabawa suka je musu, suka bijire musu akan umarnin Allah. Ubangiji Ta'ala ya ce sun samu tsinuwa na abin da suka yi na kafirci, ɓangare daga cikinsu kenan, a bisa harshen Annabi Dawud da Annabi Isa ɗan Maryam. Menene dalilin samun wannan tsinuwa? Ubangiji Ta'ala ya ce: zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Dalilin bai wuce komai ba face sabo da suka samu kansu a ciki na Allah Maɗaukakin Sarki da kuma wuce gona da iri a al'amarin da ya shafi dokokin Allah. To menene wannan wuce gona da iri ko kuma saba wa dokokin Allah ko kuma sabo a taƙaice? Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kanu la yatanahawna an munkari. Su sun kasance ba sa aikata, ba sa hana a yi mummunan aiki ne, fa'aluhu, su ne ma suke aikatawa. Kaga wannan mummunan ɗabi'a ce da a yau ya kamata al'umman musulmi da su ɗauri wato aniyar raba kansu da ita. Shine wato kana ganin ana yin ɓarna sai ka kau da kai, ka ƙi yin wani abin da zai sa a daina yin wannan abin, har a kai ga kai ma ka yi engaging a ciki, kana kawo abin da yake saɓan Allah ne ko kuma abin da zai rusa al'umma, wanda Ubangiji Ta'ala ya hana a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ce: wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
Kada ku ɓata ƙasa bayan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake ta, ya tsaftace ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, wanda duk ya ga abin ƙi, abin da bai dace ba, bai cancanta ba, ya hana da hannunsa. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi, in ba zai iya ba yayi da harshensa, yayi bayani, yayi wa'azi, ya ja hankali, ya nasiha. In ma zai yi zajari ne, ma'ana zai yi warning, wannan duk abin buƙata ne ya kama ka yi domin a kai ga barna ta tsaya. Fa in lam yastati' fa bi qalbihi, manzo Allah ya ce in ba zai iya ba to yayi ya kyamaci wannan abin da a zuciyarsa. Wa zalika adhaful iman, manzo Allah ya ce wannan shine wato mafi raunin imani da mutum zai samu kanshi a ciki. Amma ta haulitil itis, abin da yake akan ka shine ka kawo amfani cikin al'umma. Duk abin da zai sa al'umma ta rushe, tun daga saɓon Allah ko kuma wani abu wanda yake da alaƙa da rashin tarbiyya ko wani abu makamancin haka, in ka gani ka hana da bakinka ko kuma da hannunka. To su Banu Isra'ila sun kasance ba hakan suke yi ba. In sun ga ana barna ba sa hanawa, engaging suke yi su ma su rinka aikatawa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce labi'sa ma kanu yaf'alun, tir da irin abin da suka kasance suna aikatawa. Me muke son faɗa a nan gurin shi ne, wanda duk yake da irin wannan tunanin na cewa ba ruwana, ai ba ni ke yi ba, ba ɗan uwana ke yi ba, ina ruwana, hakan ka iya jawo maka matsala a cikin rayuwarka, ba za ka yi albarka ba, kuma tsinuwar Allah za ta iya kama ka. Domin wannan ayoyi da aka karanto al'ibratu ne bi umumin lafzi la bi khususis sababi, ba wai ya ta'allaka ne zuwa ga Banu Isra'ila ba kadai, har da mu wanda muke rayuwa a wannan zamanin. Wayannan ayoyi suna da effect ko kuma za su iya reflecting ko kuma suna da relevance tattare da rayuwarmu baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Ga wata mummunan ɗabi'a zaka samu daga cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da yawa suna ƙauna, suna nuna soyayya zuwa ga waɗanda suke arna ne, kafirai. Wannan bai sha bamban da abin da al'ummar musulmi a yau suka samu kansu a ciki ba. Kaga bawan Allah, mutum musulmi cikakke, wa walidun wa ma waladin, kamar yadda ake ambatawa, amma ba shi da wanda yake ƙauna fiye da wanda yake arni ne, kafiri. Mr. Man, you have no reason da ka ƙaunaci wani da ba musulmi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwa. A wata ayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata. A wata ayan ya ce fa khallu sabilahum. A wata ayan ya ce fa ikhwanukum. Dan haka musulmi dan uwan musulmi ne, dole ka ƙaunace shi, bawan Allah, kuma baka da dalilin ƙaunar arne kafiri kuma a kowane irin yanayi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan babban laifi ne, ƙaunar arna. Allah ya ce labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim. Allah ya ce tir da abin da hannayensu ko kuma rayukansu ya jefa su a ciki na ƙaunar arna, wanda ya jawo musu fushin Allah. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa fil azabi hum khalidun, a sakamakon haka za su kasance cikin azaba kuma su tabbata. Allah Maɗaukakin sarki ka tsiratar da mu. A ƙarke sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi, dama a ce sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki da kuma annabin shi, wama unzila ilaihi, da abin da aka saukar ma da annabin. Me kenan? Littafin Allah Alƙur'ani mai girma mu yanzu za mu ambata kenan. Shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mattakhaduhum awliya, to da an wayi gari ba su riƙi kafirai arna a matsayin masoya ba ko kuma majibinta al'amari. Akwai wata aya zungureriya a cikin Alkur'ani mai girma da Allah Maɗaukakin sarki ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum, zuwa ƙarke. Yace ba za ka samu waɗanda suka yi imani da Allah da rana ta ƙarke ba, wai a waye gari suna ƙaunar waɗanda su kuma sun ƙi Allah da manzo. Nuni akan cewa musulmin gaskiya baya ƙaunar arne. Ba hana ka kai mu'amala da shi, kasuwanci, zamantakewa mai kyau ko kuma wani abu makamancin haka ba, amma ka ƙaunace shi soyayyar da har za ta zarce yadda ya kamata a ce an yi mu'amala.
Ko kuma ka kai ta mataki na yadda za ka ƙaunaci musulmi ɗan uwanka, bawan Allah, wannan laifi ne da Ubangiji Ta'ala ya ce yana fushi da wanda ya sa kanshi a cikin haka. Shine sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce walakin na kathiran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin waɗancan da ke irin wannan aiki fasikai ne. To kai ma bawan Allah, a yau da kake rayuwa, idan muka ganka kana ƙaunar arni irin wannan, to bawan Allah, ka sani Ƙur'ani ya ce kai fasiki ne. Domin mu tsira, domin mu kauce mu faɗawa cikin irin wannan halakan, a yau mun karanto waɗannan ayoyi domin mu gudu tare tsira tare. Muna roƙon Ubangiji Ta'ala abin da muka faɗa na daidai ya tattara mu baki da a cikin ladan, wanda muka faɗa na kuskure muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya gafarta mana kuma ya mantar da shi a cikin zukatan bayi. Sai in Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu a shiri na gaba, a inda za mu karanto waɗansu ayoyin, sannan mu ji ma'anar su a taƙaice kamar yadda muka ji a yanzu. Wa bihadhal qadri kifaya, wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.